Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta ce za a yi wani zagaye na tattaunawa tsakanin Amurka da Iran a kan batun nukiliya a birnin Muscat na ƙasar Oman. Shugaban Amurka Donald Trump ya ƙara aikewa da ɗaruruwan sojojin ruwa a Los Angeles, inda zanga-zangar nuna adawa da shirin gwamnatin na korar baƙi ya yi ƙamari. Sojin Isra'ila sun kai wasu hare-hare biyu ta sama kan tashar ruwan Hodeida ta Yemen da ke gabar tekun Bahar Maliya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ƙara aikewa da ɗaruruwan sojojin ruwa a Los Angeles, inda zanga-zangar nuna adawa da shirin gwamnatin na korar baƙi 'yan cirani ya yi ƙamari. Tun farko Trump ya aike da sojojin ruwa 700 a birnin domin murƙushe gangamin. Kafin daga bisani fadar Pentagon ta ce ya ba da umarnin aikewa da ƙarin sojoji na gardi 2,000 na wata runduna ta kota kwana, baya ga kusan 2,100 da aka riga aka jibge a birnin na biyu mafi girma a Amurka. Wannan mataki ya haifar da fushi da rashin fahimta a tsakanin masu zanga-zangar da kuma da yawa daga cikin shugabannin jam'iyyar Democrat da ke zargin shugaban da rura wutar rikicin da kuma saba ma doka. Ma'aikatar harkokin waje ta ƙasar Iran ta ce za a yi wani zagaye na tattaunawa tsakanin Amurka da Iran a kan batun nukiliya a birnin Muscat na ƙasar Oman. Kakakin ma'aikatar Ismail Bake a cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce an shirya yin zagayen na gaba na tattaunawa wadda ba ta kai tsaye ba ce tsakanin Iran da Amurka a ranar Lahadi mai zuwa. Ya ƙara da cewar ministan harkokin wajen Iran kuma babban mai shiga tsakani Abbas Araghchi zai tafi Noye a ranakun Laraba da Alhamis akan wannan batu. A baya dai shugaban Amurkan Donald Trump ya ce za a gudanar da waɗannan shawarwari ne a ranar Alhamis. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Tashar talabijin ta Almisra da ke ƙarƙashin ikon 'yan Huti ta ba da rahoton cewar sojojin Isra'ila sun kai wasu hare-hare biyu ta sama kan tashar ruwan Hodeida ta Yemen da ke gabar tekun Bahar Maliya. Da farko sojojin Isra'ila sun kira ga al'ummar ƙasar da su ƙauracewa tashoshin ruwan guda uku na ƙasar Yemen a wani share fage na kai hare-hare kan wuraren da suka ce 'yan tawayen na yin amfani da su wajen harba makamai masu linzami zuwa Isra'ila. 'Yan tawayen Huti da Iran ke marawa baya na kai hare-hare da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan Isra'ila tun farkon yaƙin zirin Gaza a ranar 7 ga watan Oktoba na shekara ta 2003. Shekara guda bayan zanga-zangar da ba a taɓa ganin irin ta ba a ƙasar Kenya, wace ta tilasta wa hukumomin janye ƙudurin doka mai cike da cece-kuce. Yanzu haka an ba da rahoton cewa ga dukkan alamu matasan sun samu rarrabuwar kawuna a daidai lokacin da zaɓen ƙasar ke tunkarawa a shekara ta 2027. Wasu daga cikin matasan suna kan haƙi da su ta gwagwarmaya, yayin da wasu da yawa daga cikinsu suka bi sahun 'yan siyasar ko na ɓangaren gwamnati ko na adawa. A cikin watan Yuni na shekara ta 2024, dubban masu zanga-zangar suka auka wa ginin majalisar dokokin Kenya domin nuna adawa da yin sauye-sauye a dokar kasafin kuɗin ƙasar wadda gwamnatin William Ruto ta gabatar, wanda a cikin boran mutane kusan guda 60 suka rasa rayukansu. To labaran duniya kenan an nan daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau ba da cewar a yayin da zaɓuka ke ƙara ƙaratowa a ƙasashe da ke gabashin nahiyar Afirka, tsamin dangantakar siyasa na ɗaukar wani sabon salo. A Najeriya, asusun kula da ci gaban al'umma na Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP Da na Majalisar Dokokin Matasa sun ɓullo da sabbin dabaru na samar da mafita ga matsalar rashin daidaiton jinsi. Kaɗan kenan daga cikin rahotannin da shirin ya ƙumsa, amma da farko za mu soma da Saudiya, inda yanzu haka alhazai da suka kammala aikin haji suka fara yin shirye-shirye na komawa gida, yayin da wasu ma har sun koma ƙasashensu. Wakilinmu Ubale Musa da ya halarci aikin na haji na bana ya yi mana bita a kan hajin na bana, ga kuma rahotonsa.
An dai kurari, an kuma kai har ga kama da dama, duk a cikin neman biyan buƙatar tsarkake tsarin haji a shekarar bana. To sai kuma daga dukkan alamu hajji na bana na shirin kafa tarihin zama ɗaya a cikin mafi ɗaukar hankali a lokaci mai nisa. A karan farko dai an yi hajjin cikin matakai na tsaro, kowa zafi da ya da hankali na hukuma. Tsarin na bana yana zaman daban a tunanin Farfesa Mansur Sokoto da ɗauki lokaci yana zuwa aikin na haji.
Tsakani da Allah, ban taɓa ganin lokacin da hukumar Saudi Arabia suka yi jajirce, suka yi da gaske cewa sai alhazai sun samu sa'ida kamar wannan karon ba. Adadin kansa an rage shi, babu inda ba a faɗaɗa ba. Duk da wurin ɗawafi ya yalwanta, ya ƙayatar ƙwarai da gaskiya insha alhazai. Wurin sa'ayi daman shi tun kafin yanzu an buɗa shi. To haka filayen ibada tun daga Makka zuwa Mina, Mina zuwa Arafat, Arafat zuwa Muzdalifa, Muzdalifa dawa Jamarat.
To sai dai kuma ko bayan batun na ibada, shi kan tsarin kaiwa zuwa shiga hajin ya sauya. Tun da ya ƙasar ta Saudi Arabia ta haramta masu kowane nau'in izinin shiga ƙasar cikin aikin na haji. Haka kuma su kansu ƙwararru da ke zama cikin ƙasar sun kalli barazanar mayar da su zuwa gida da ma haramta musu hajjin a tsawon wasu shekaru guda 10 in har suka kuskure zuwa ibadar a bana. Malam Uba Mana dai na zama tsohon kakaki na hukumar alhazan tarayyar Najeriya.
Wani abu da sai kira majamila biza. Za ka zo ne baka da gurin kwana, kai dai kana da bizar. Baka da gurin kwana a Makka, Muna da Arafa. Sai dai daga mutum yana raɓe-raɓe ya samu gurin da zai zauna ya aikin haji. To bana da aka fito da wannan doka, za ka ga duk wani aiki a Muna bana ya san ba samu cunkoso kamar na shekarun da suka wuce ba. Haka wajen ciyar da mahajjata. In ne zan ce har yanzu da guntun gyara shine kamar wajen ɗahara.
Sama da mutane 300,000 ne dai yanzu haka ke hannun mahukuntan Saudiyar, ko bayan barazanar da kamfanonin hidima na alhazan ke fuskanta yanzu. Wata sabuwar sanarwa ta hukumomin Saudiyar dai alga misali ta ce duk wani kamfani da cibiyar da ke hidimar aikin haji na iya fuskantar tarar riyal 100,000 bisa duk wani alhajin da bata kai gida a lokaci ba. Dr. Bashir Umar da ya share lokaci cikin ƙasar ta Saudi Arabia kuma ya ce Laraba na ƙasar ba sa wasa a cikin umarnin nasu.
Wanda ya san ƙasar Saudiya, in suka ce wannan abu doka ne, suka ce za su yi, to za su aiwatar. Akwai mutane da dama waɗanda a da da suka yi irin wannan doka na a hana mutum shigowa shekara 10, an yi wannan. Kuma wannan tsayawa da suka yi yasa mutane ba sa wasa da abin da hukumar Saudiya ta yi.
A ranar 13 ga watan nan ne dai tarayyar Najeriya ke sa ran fara aiki na kwashe alhazan zuwa gida. Ubale Musa, DW Hausa, daga Makka a Saudi Arabia.
To a gaida Ubale Musa, to har yanzu dai muna ƙasar ta Saudiya, sai dai a nan alhazan bana ne suke bayyana irin darasan da suka koya, musamman ma da hajjin na wannan shekara ya zo da wasu sabbin dokoki. Ga rahoton wakilinmu Nasiru Salisu Zango gabanin shirinmu na darasin rayuwa da zai zo muku a gobe Laraba akan wannan batun.
Yayin da ake kammala aikin hajjin bana ƙasar Saudi Arabia, alhazai na bayyana irin darussan rayuwa da suka koya yayin zaman su na bakunta a ƙasar, daidai lokacin da suke gabatar da wannan ibada. Banda wannan ma alhazai da yawa sun ce sun koyi darasin kiyaye doka da oda, saɓanin yadda ake zaune a gida. Alhaji Rabi Garko da ya tsallake rijiya da baya sakamakon farmakin da askarawa suka kai masa wajen duba takardar izinin aikin hajji ta Nusuk, ya ce ya koyi darasin kiyaye doka domin ba dan ya fito da wannan shaida ba da yanzu wani zancen ake yi.
Gaskiya a wannan tafiyar na koyi darussa da yawa waɗanda watakila da ce mu ma za mu kamanta irin wayannan abubuwan, to da za su iya taimaka mana wajen ci gaban ƙasar mu da jihar mu baki ɗaya. Musamman ma akwai lokacin da na biyo kan hanya sai askarawa suka gani, sai suka ƙoƙarin suka kira ni, maybe watakila tunanin su da a ce ban da takardar shigowa ƙasa ta ainihi, to ƙarshen ta da za su iya kama ni.
Da baka yawo da Nusuk.
Tabbas da wani abu zai iya faruwa, dan a lokacin suka tambaye ni ba da nusuk ɗina, na ba su nusuk ɗina, suka yi scanning ɗinta, suka tabbatar da ni ne, kawai suka ce min tafi.
Ita kuwa Rahama Shehu cewa ta yi haƙuri da juriya su ne darussan da ta koya domin shingin iris a dambata da ita, amma darasin haƙuri ya taƙaita abin.
Gaskiya darasi ne na ƙalubale. Abin da na kula da shi, sai mutum ya rungumi haƙuri. Daga zarar sanda ka goyo jakarka, sara ƙafarka a tsakanin Jidda ko Madina, to haƙuri yana daga cikin abin da zaka zo ka ringima, saboda zaka tarar da mutane suna da challenges da dama wanda al'adunku ba mamaki ba iri ɗaya ba ne. Ni ba mace ce mai son rigima ba ko hayaniya, amma sai da aka taɓa min zuciya aka sosa ta, wanda sai daga baya na yadda cewar duk inda ka riski kanka dole sai ka riski haƙuri.
Shi kuwa Kabiru Sani, jarumin TikTok da ake wa lakabin KB International, ya ce shi ma ya koyi darasin rayuwa, musamman ma wajen juriya.
Gaskiya babu abin da nake ji a wurin mutane wanda suka taba zuwa aikin haji illa yanzu suna cewa aikin haji da wahala, da wahala, da wahala, amma sai an jure. Sai na gane gaskiya aikin haji sai mutum ya yi haƙuri, akwai wahala. Amma in mutum ya yi haƙuri, in Allah yadda za a kai gaci har a gama. Sannan kuma ina kira ga mutane irin wanda suke turo tsofaffi wanda ba su da ƙarfi, gaskiya sakamakon ana samun matsala wasu su ɓace ko kuma gama sun kasa yi, kaga abin nasu gashi rabi da rabi. Na yi tunanin zan turo mahaifiyata ta zo ita kaɗai, amma gaskiya ba zan iya turo ta ita kaɗai ba, kafa ta kafarta.
Alhazai da yawa sun ce za su kammala ibada a yanayi mai daɗi na farin cikin cikar burin sauke farali. Amma fa sun ce za su koma gidajensu ɗauke da sabbin darussan rayuwa da suka koya. Nasir Salisu Zango daga Makkatul Mukarrama a Saudi Arabia.
A Najeriya, asusun kula da ci gaba al'umma na Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP da na Majalisar Dokokin Matasa sun bullo da sabbin dabaru na samar da mafita daga matsalar rashin daidaiton jinsi don ganin ana tafiya tare da matasa da kuma mutanen da ke da buƙata ta musamman. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Waɗannan sassa guda biyu da suka daɗe suna aiki tare sun bullo da dubara ce ta tattara wakilan matasa da masu buƙata ta musamman wuri guda domin jin ta bakin su akan abubuwan da ke kawo masu cikas, suke hana su ana shiga ana damawa da su a harkokin siyasa da jagorancin al'umma. Malam Aliyu Idris Zakari shine shugaban Majalisar Dokokin Matasa ta Najeriya.
Duk wani abun da za a yi, gwamnati ta yi shawara da su, misali rashin aikin yi da ke akwai, rashin tsaro yana shafa su matasa kai tsaye, da kuma rashin ilimi mai nagarta wanda duk matasa suna fuskantar ƙalubale a wurin irin wannan abubuwan haka.
Ƙoƙarin jawo mutane masu buƙata ta musamman a wannan tafiya dai muhimmi ne. Sanin cewa duk da hukumar da aka yi masu tare da samar da doka da ta keɓe masu kashi 5% na ayyukan da ake samarwa, har yanzu da sauran gyara, musamman a fannin samun ilimin boko ga 'ya'yansu da ma samun ayyukan yi, balle a batun siyasa ko su tsaya takara. Malama Fatima Abdullahi ita ce shugabar shiyar mata a ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta Najeriya.
A samu abin da za a ba mu wanda za mu ciyar da 'ya'yanmu, wanda za mu yi sana'a da shi, wanda za mu ciyar da 'ya'yanmu, biya kuɗin makarantun 'ya'yanmu. Yau inda muna tafiya an yi yaran mu turanci, in yaran ba su mayar ba ana jagi mace ba ma sa 'ya'ya makaranta. To ta wani hanya za mu samu kuɗi da za mu iya biya makarantar 'ya'yanmu da shi?
An dai yi ƙoƙari ne na kawar da fyaɗar 'ya'yan kaɗanya da akan yi wa matasan Najeriya ba tare da rarrabe buƙatunsu ba. Dr. Zubaida Abubakar ita ce shugabar sashen kula da jinsi da mutanen da ke hali na ƙuruciya a asusun kula da hayayyafan mutane na Majalisar Ɗinkin Duniya a Najeriya. Ta bayyana man abubuwan da suka gano da matakan da suke son ɗauka.
Shiga asibiti ne matsala. Wanda bai gani, in aka rubuta mishi abu, me zai iya karantawa? Me aka shirya asibitin? In aka ce musu wurin haihuwa su hau gado, ba su iyawa in suna kan wheelchair. Me aka shirya musu? Muna ta bayar da taimakon asibiti, amma ba ma tunanin mutanen nan da suke da buƙata na musamman. Sannan wurin neman aiki, ana skills acquisition ɗin nan. Wani iri suka fi son su yi?
Me kuke ganin mafita kenan?
To yanzu mafita dai duk yanzu mun ji daga su ko dole duk cikin ayyukanmu mu ga ta ina za mu tabbatar cewa ba a ba su a baya ba.
Ƙoƙari na warware zare da abawa a kan ƙalubalen da ke fuskantar matasa a Najeriya da mutane masu buƙata ta musamman bisa la'akari da jinsin maza da mata. Muhimmi ne sanin cewa fiye da kashi 60 na al'ummar Najeriya matasa ne, amma kuma har yanzu ake barinsu a baya a harkoki da dama. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Nan gaba kaɗan za mu je Nijar, amma kafin nan ga wannan.
A jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyin agaji da na kare hakkin ɗan adam sun so mayar da martani ga matakin ƙungiyar agaji ta ƙasa da ƙasa Red Cross na rufe ilahirin ofishoshinta da ke a faɗin ƙasar ta Nijar, tare da kwashe ma'aikatanta 'yan asalin ƙasashen waje. Ƙungiyar ta Red Cross ta ɗauki wannan mataki ne bisa umarnin gwamnatin mulkin sojin ƙasar, wacce ta buƙaci ta dakatar da ayyukanta a faɗin ƙasar, tana mai zarginta da tallafawa ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Daga Yamai, wakilinmu Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana da wannan rahoton.
A ƙarshen makon da ya gabata ne dai ƙungiyar ta Red Cross, wacce ta kwashe shekaru 35 tana gudanar da ayyukan jin ƙayin jama'a a fannoni kamar na kiwon lafiya, ilimi, samar da ruwan sha da kuma taimako ga 'yan gudun hijira da dai sauransu a ƙasar ta Nijar, ta sanar da rufe ilahirin ofisoshinta da ke a faɗin ƙasar tare ma da kwashe ma'aikatanta 'yan asalin ƙasashen waje zuwa gida. A ranar 31 ga watan Mayun da ya gabata ne dai gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta umarci ƙungiyar agajin ta Red Cross da ta dakatar da ilahirin ayyukanta a faɗin ƙasar, tana mai zarginta da tallafawa ƙungiyoyin 'yan ta'adda, zargin da amma ƙungiyar ta musanta. Sai dai Hajiya Husaina Mai Sumbu, shugaban ƙungiyar mata masu dawar 'yan kishin ƙasa, ta ce matakin korar ƙungiyar ta Red Cross ya yi daidai.
Croix Rouge ɗin nan sherin da ta shibka nan Nijar ko nan Afirka za a ca. Croix Rouge na taimaka ma 'yan ta'adda wurin yi musu magani an kashin musu. Jama'a, ku fara ganin sakamakon koran Croix Rouge jiya a Makalondi, soja mu sun yi galaba.
Ƙungiyar ta Red Cross ta bayyana cewa a kowace shekara takan taimakawa mutane kimanin miliyan 2 a faɗin ƙasar ta Nijar, musamman ma marasa galihu da 'yan gudun hijira. Akan haka ne Malam Abdu Neno Gajango na ƙungiyar mutan karkara ta FINAP ya ce akwai buƙatar gwamnati ta gaggauta ɗaukar matakan maye gurbin ayyukan da ƙungiyar ta Red Cross ke yi wa al'umma a ƙasar ta Nijar.
Lalle Allah ya raka taki gona, tun da kullum muna tare da gwamnatinmu. Kenan tun da akwai mutanen da ake shidawa. Lalle gwamnati ya yi sauri ya ɗauki mataki wanda zai mai gurbin abin da suke yi tun da su sun tafi. In ba a mai gurbin ba, aka bar mutane suna zamne haka nan waɗanda ake taimakawa don su ci abinci, kenan in ba su samu taimako ba suna iya su shiga wani hali.
To amma Malam Siraji Isa na ƙungiyar Mojen nuna damuwa yayi kan yadda ya ce ƙasashen Mali da Burkina Faso, abokanan tafiyar Nijar a ƙawancen IOS, ke ci gaba da karɓar bakuncin ƙungiyar ta Red Cross bayan Nijar ta kore ta.
To abin da ke da ɗaurin kai kuma ke ba da takaici shine lokacin da Nijar ke korar wannan ƙungiya, sai muka yi la'akari da cewa an karɓe wannan ƙungiya hannu biyu a jamhuriyar Mali da Burkina. Idan ana tsoron su kawo hari saboda suna Nijar, to sun koma a Burkina da Mali, kenan ba a tsira ba. To AS idan wannan tafiya gaskiya ce da duka ƙungiyoyin da gwamnatin Nijar ta kora, ya kamata a ce Mali da Burkina su ma su kori wa'annan mutane.
Kuma dai me ake ciki, ƙungiyar ta Red Cross ta ce bata yanke ƙauna ba tsakanin tar ƙasar ta Nijar, kuma a shirye take ta koma teburin tattauna da mahukuntan ƙasar domin tsara yadda za a bata damar dawowa ta ci gaba da aikinta na taimakawa marasa galihu a ƙasar ta Nijar kamar yadda ta saba. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Bankin Raya Ƙasashen Afirka AFDB ko kuma BAD ya yi sabon shugaba wanda zai karɓi jagoranci daga ɗan Najeriya nan Akinwumi Adesina. Zaben da ya samar da Sidi Ould Tah ɗan Mauritania a matsayin sabon shugaban bankin ya yi zafi sosai tsakanin 'yan takara guda biyar da suka fafata. Salihu Adamu Usman ya haɗa mana rahoto kan tattaunawar da DW ta da babban sakataren na bankin na AFDB.
A tattaunawarsa da DW, babban sakataren na Bankin Raya Ƙasashen Afirka Vincent O. Mehele ya ce an shafe shekara ɗaya ana shirye-shiryen zaɓen sabon shugaban bankin, kuma an sanar da ƙasashe mambobinsa da ke sha'awar shiga takara su miƙa sunayen 'yan takararsu. Ya ce bayan wannan ne kuma aka shiga zaɓe, sannan sabon shugaban da ya samu nasara Sidi Ould ya nuna manufar kai bankin tudun tsira.
Well, when he shared his vision, he
A lokacin da ya sanar da manufarsa, ya ce yana shirye da fara aiki nan take a matsayinsa na wanda ya shugabanci irin wannan bankin, ko da yake ƙarami ne, amma ya nuna wa mutane buƙatar duba ƙwarewarsa, sannan ya bayyana kansa a matsayin wanda ya shirya kai bankin mataki na gaba. Duk da yake kowanne daga cikin 'yan takarar yana da tasa manufar, amma dai da ya yi nasa batun a yau, cewa a shirye nake mu tafi aiki kawai.
When he made his statement.